Da haka ku daina ɗar, ku zama tare da manzon Allah kawai. Ko ɗariƙa ta bakku, ko ɗariƙa ta juya muku baya, ko su haɗu da izala, ko su rabu, su ta shafa. Mu muna ɗariƙa ne don Allah, kuma duk abin da ya saba da manzon Allah ba ma tare da wannan abu, ba ma tare da wannan abu. Ko me ɗariƙa ce ko waninta, su kansu shehunai muna bin su ne saboda bin da suka yi wa annabi. Wallahi lazim, da ba su kyautata biyayya ga annabi, wallahi ba za mu bi su ba. Na'am, akwai mai cewa shi yana bin Shehu ko me zai faru ya faru. Wallahi mu ba ma bin Shehu ko me zai faru ya faru, sai mun ga alheri zai faru za mu bi Shehu, in mun ga tsiya za mu bar Shehu mu rabu da shi. Muna bin Shehu ne dan mu tsira, muka ga za mu halaka za mu bar shi. Na'am, ra'ayinka ne ka ce ko me Shehu yayi kana tare da Shehu, mu kuma muna cewa sai Shehu yayi daidai muke tare da shi. In Shehu ya bar gaskiya ba mu ba Shehu. Sadda Shehu ya kama gaskiya to sannan abu yayi daɗi, sai mu kama gaskiya mu haɗa da Shehu. Shehu yana barin gaskiya mu ce a sauka lafiya. Kuma ra'ayi ne, kai naka ne nawa, me matsalar? Kai Shehu kake, ni gaskiya nake ne. Eh, kai ka zama majnunu shaykh, ni kuma na zama majnunul haqqi wad dalil. Kowa ya riƙe nasa, aje lahira kowa ya nuna wa Allah abin da ya dogara da shi. Na in Allah ya aiko Shehu ka masa bayani, amma waɗannan nusus da ake ja ko ka ko kaso su Allah zai tambaya a lahira. Ba saɓani, shi kansa shehun kansu za a tambaye shi. Billahi alazim, duk yawan mabiyan Shehu ya je wa Allah ba dalili, duka Allah zai sa aimar. Ƙimar Shehu gun Allah hujjar Shehu. Shehu ya je ba hujja zai ga abin da baya son gani. Ko shi Shehu hujjar ta ce za ta ƙwace shi gun Allah. A daina ƙarya, ku daina yaudarar mutane, kuna yaudarar jahilai da ƙarya. Ba wani Shehu da zai je wa Allah ba da hujja ba ya kai labari, ko shi ne wuce kuwa. Wannan ita ce gaskiya guda ɗaya. Yawwa, neman mabiya da tara su ba zai sa muku ƙarya in ce muku ga wani mahaluki ku komai ba komai, babu shi wannan mahalukin Allah bai shi ba. Hujjar ka ta ƙwace ka gun Allahnka, da hujja ka je wa Allah salamun kaulan, ka je ba a daka ka. Wa idh qala Allah ya Isa tana nan, ibna Maryama anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. Kai ka ce da mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka alloli ba ni ba, in ji Allah. A anta kai ne yana da tababar ba shi ba ne, ya jahilci ba shi ba ne, ya fi kowa sanin ba shi ba ne, yana son ya tauna tsakuwa dan aya ta kiyaye kanta. Kai ne cewa Shehu Shehu, ga Isa ɗan Maryamu mai daraja ta biyu halitta, naɗin Allah na gaske ba naɗin gangan ba na ƙarya. Dan duk naɗin da ba wahayi shaci faɗi ne, sai dai babin kyakkyawan zato kace ya ƙini ne, ƙarya kake wallahi. Duk naɗin da Allah bai wahayi ba, ɗan adam ne ya yi shi, wallahi shaci faɗi ne, zai iya zama ba gaskiya ba ne. Ba ka da wani yaƙini kansa sai an je gaban Allah, komai girman wannan mutum gabanka. Daina ƙarya, daina yaudarar mutane don ku tara abin duniya ko ku tara duniya. Za a mutu abin da kowa cikin tukwane shi sai abin da ya iyar. Ga gaskiya nan na faɗa muku. Annabi Isa Allah ya san bai ba, bai ce ai ba, bai goyon baya, ya tsani yin, amma ya ce masa kai ne ka ce musu kai da tsohuwarka alloli ne kamar ni. Wace amsa ya bar? To duba amsar da ya bar. Ka sani samfurce in gana dawar Shehu Shehu, to ga amsar da Annabi Isa kan ya ba da amsar sai ya baje kamar tabarma yadda ya zo a Sahihul Bukhari. Tarta idu fara'is wa ta tazula anhu mafasilu. Sannan ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma zai sali biha in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Dan aike ne ni kawai.
Wani raya tsuntsu daga hay'at taɓo, busar rai ga ƙwari, taɓa matacce ya rayu. Duk wani abu da nake wannan umarninka ne sa wanka ce ni ban zama a bakin komai ba face bawa daga bayinka da zaka iya yin yadda ka ga dama da shi ba mai hana ka. Da haka zai kwaci kansa bayan ya ga wannan boni an bazar da shi ya baje kamar tabarma, a haɗa shi ya ce subhanaka, ya kama riyadul janna yana mai tawassuli subhanaka, subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Allah da ita zai kwaci kansa gun Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. A ƙarshe ya ce me? In tu'azzibhum fa innahum ibaduka. Yadda nake bawa bayi in ka so yau ka lakaɗa su ban isa in masu komai ba, bayinka ne in ka so azabta su ba mi hana ka, amma in ka so ka musu afuwa kai ne al'azizul Hakim. Mana sai yadda ka ga dama yi, fa'alun lima yuri. To wannan shine gaskiyar saƙo. Wallahi al'azim, wanda duk ya dora ka kan sabanin wannan sai kun tashi kai da shi kuna tsinaceceniya. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Sai ta faru. Wa qala allazina kafaru law anna lana karratan fanatabarra'u minhum kama tabarra'u minna. Kadhalika ne yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bime bikharijina minan nir. La hawla wala quwwata illa billah. Duk wannan yana Qur'ani muna karanta muna da mun haddace, mu zo mu tara jama'a muna musu ƙarya. Ina amfanin wannan hadda mun ta zama linzamin wuta a lahira bakinka. Ka haddace wannan Alqur'ani kana tara jama'a kana dora su suna raina Allah dan kallon waninsa. Me amfanin haddarka? Wallahi khairun laka allau qad jahilt. Da baka haddace ko harafi ba da yafi maka. Jama'a girmama Allah shine abin girmama. Dukkan wanda ba Allah ba bawa ne ga Allah, ta kansa yake. Ku ku tashirme, wallahi ta kansa yake. Ko da yana rayu balle mutum na mace, ta kansa yake. Kuma me yasa suke ta wannan faɗin fafarin dan cikin su da wajen su? Masu dawar karamar ai sun ga alamar nafi ƙarfin ta ba za ta faru. Saboda gaskiya ta fi ƙarfin shehunka, ba ni na fi ƙarfin shehunka ba. Abinda nake faɗa shine gaskiya, da ka na fi ƙarfin shehunka ba abin da zai mun. Shi yasa ma ka koma dabaru daga tabbata karama ba yadda za ta yi da ni. Inda akwai ta karamar ce, ko karama tana tsoron gaskiya. Balle ni za ka ba tsoro da karama, ni za ka ba tsoro da karama, da da'awa da da'awar ƙarya ta ma'anar kasan Allah, ko kana da wata haƙiƙa, haƙiƙa ka ta ƙarya, zo na buga da kai a haƙiƙar. Ni magana zan maka ta haƙiƙa wanda kai baka santa ba. Ni ba na ce wanda za a yi waci da wagu. Ina tare da gaskiya duk juyin da za a yi, ina iya da ita ko an ƙi ko an so, ba lallai me so ya kama wanda ba so ya bar. Amma wallahi duk wanda ba Allah ba bawa ne.
Wanda duk ya gaya muku wani abu saɓanin wannan ɗan damfara ne da sunan addini. Duk girman rawaninsa, duk tsawon gemunsa, duk tsayin carbinsa, duk yawan tutar carbinsa, wanda duk ya faɗa muku wata magana akasin wannan, wallahi ɗan damfara ne. Ba ma Musa walittaka, ba ma Musa waliyai, ba ma Musa girman lamarinsu, amma muna Musa a raina Allah da sunanta. Wannan walittaka ce, wannan wali ne, ƙarya walin yake inda za a keta Allah dansa. Ko waliyin ne ƙarya yake, ko waliyin ne. Ana maganar Allah ba wali ba ko annabi ba wani ba kowa in ana maganar Allah. Dan haka ake ce wahdahu la sharika lahu. Wali ko na gaske ne aka keta Allah dansa, walittakarsa ta zama ta ƙarya. Kuma wali ko na gaske ne aka keta Allah a kansa, ya zama dole a keta shi. Domin ne da haka za a taka birki ga jahilan da suke ganin ya fi ƙarfin Allah, su san ba ma Allah ba, ko mu da ake ganin tsararinmu mun fi ƙarfinsa ba yadda zai iya yi. Ballantana mahalicin. Da haka za a taka birki. Da haka duk wani wanda zai ce muku ana keta Allah, a wanda ake keta Allah dansa babu ruwanka, girmama wannan, to bai damu da keta da ake Allah ba ne. In ya damu yana son a daina, to zai so lallai masu keta Allah nan a keta nasu Allah dan su gane munin keta Allah. Sadda yake ta a daɗa girmama musu Allah nan nasu, to cewa yake a ba su ci gaba da keta Allah nan namu. A'a wallahi, duk wanda ya keta Allah mu za mu keta nasa Allah, dan ya gane illar keta Allah. Shi bai san ciwon namu Allah ba, mu mun santa. Radadi ya keta namu Allah mun san nasa Allah. Shi da zai keta namu Allah da ƙarya, mu da za mu keta nasa da gaskiya da hujja, da hujjar da ba shi da amsa, da tambayar da ba shi da amsa. In dai ba a son a keta Allahn wasu su daina keta Allahnmu, shi ne gaskiya. Kuma duk abin da za mu yi a daina keta Allah ya wajaba mu yi don a daina keta shi. Duk ɗan da za a keta don a daina keta Allah daidai ne. Wannan ta ce magana ta gaskiya. Kawai a zuwa da yawa har a baza ma jama'a dinga damfarar su, zama mahaukata ana damfarar su. Walittaka walittaka, karama karama, lamuni lamani, madadi ma duk ƙarya ce. Wallahi lazim. Da awahu in haqqaqtaha alfaitaha alqaba zurin luffiqat bi muhali. Zahaba ar-rijalu wa hala duna majalihim zumarun min al-awbash wal anzali. Za'amu bi annahum ala atharihim saru walakin sayratal batali. In qulta qala Allah qala rasulu hamazuka hamzal munkir al mutaghali. Wa yaqulu qalbi qala li an khadiri an sirri sirri an safa fa'ali an khalwati an jalwati an naqashati an arfati an hali alqabu zurin kulluha lufikat min hali. Da yawa wani, amma ni na fi ka sanin wannan gaskiya ita ce aula da a faɗa, gaskiya ita ce aula da abi. A girmama masu girma daidai girmansu, ba sai mun shiga rigar Allah za mu ɗaga wanda muke son mu ɗaga ba. Girman duk da yake bai isa ba sai an kai ga Allah. Allah ka kiyashe mu. Ma dama anna shi'atul ula kanat hadhihi siratuhum mana na tasha kana mabniyan ala asasin jayyid. Jama'a, wannan tarihi da Ibn Taymiyyah yayi wa shi'anci ɗan shi'a farko, ku tara hankalinku ku fahimta. Kenan abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, shi fa shi'anci asalinsa an gine shi kan turgaɗa mai kyau, don kullum ana izinar ita tafiya da me aka gina ta ba da abin da ya rassantu daga gare ta ba, ya zama kauci a jikinta. Musulunci akwai kauci a jikinsa, tasawufin kansa akwai kauci jikinsa, cikin fuqaha akwai kauci, amma ana duba mai asalin abu. In asalin ya kuɓuta za a ɗauka nan kaucin ka tsuro ne sai a sassabi, ba za a soki ainihin bishiyar ba.
Domin asalinta mai kyau ne. To yanzu da ba.